Masu kallo da kuma sauraro, wannan ma'aikata ce ta musamman da gwamnati ta ƙirƙiro a kowane ƙaramar hukuma da zummar koyawa masu buƙata ta musamman sana'a. Amma sai dai wannan ma'aikata ta shiga wani yanayi, kamar yadda kuke gani ga abubuwa nan, babu wasu winduna, wani silin nasu ya yayyage da sauran wasu abubuwa da babu. Kamar yadda kuke gani nan ma'aikatar ce, kuma zan shiga daga ciki. Zan shiga cikin ma'aikatan domin nuna muku yadda wannan ma'aikata take. Wannan ma'aikatar kenan ta masu buƙata ta musamman. Yanzu ga yadda yanayin cikin ma'aikatar take da kuma yanayin yadda ma'aikatar ta dawo a cikin wani hali dai wanda babu daɗin gani, duk da cewa an ƙirƙiro shi ne da zummar ganin cewa ana amfani da shi. Sai dai kawo yanzu wannan ma'aikata ɗin ta daina aiki kamar yadda kuke gani. Wannan na daga cikin wasu kayayyaki da aƙalla ya ɗauki shekaru da dama da ake aiki da shi, yanzu kuma ya dawo baya aiki. Wa'innan na daga cikin ma'aikatan wannan ma'aikata ɗin da suke aiki a yanzu, inda suka ma sanar min da cewa yanzu ma'aikaciya ɗaya ce kawai ta iya koyar da sana'an, amma sai dai babu kayan aiki da za ta gudanar da wannan aiki, inda suke kira ga gwamnati domin ganin cewa an samar musu da kayayyakin aiki domin su ma masu buƙata ta musamman su ji tamkar su ma ɗin suna da 'yanci da kuma haƙƙi a wurin gwamnati.